Kana iya amfani da application ɗin VMage domin ka burge ta ko kuma ita ta burge ka.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Yan uwa, assalamu alaikum. Ni ne tare da ku a wannan bidiyo. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan tasha ta Mubaraki TV take yi. A yau za mu kawo muku application mai suna VMage. VMage application ne da zai baka dama ka ƙirƙiri hotuna masu motsi, sannan ya baka kayan da zaka saita hoton ya zama mai kyau, mai ƙayatarwa, mai ban sha'awa. Daga bisani ya baka dama ka tura wa abokanka zuwa group na WhatsApp, Facebook, Twitter da sauran. Sannan wannan application din na VMage zai baka sama da hotuna guda 100 da suke trending, wato suke tashi a duniya, wanda zaka iya amfani da su. Sannan bugu da ƙari, wannan application din zai baka dama idan ka haɗa hotonka ka iya saka tsuntsaye a saman su ko kuma alama ana ruwa. Kai haka na iya saka wani sauti na karatu ko waƙa da sauransu. Daga bisani wannan application din zai baka dama ka canza yare zuwa Faransiya, Spanish, Italiya da English, kai har ma da Arabic. Kada na cika ku da surutu, na tabbata wannan application din zai matuƙar burge ku. Idan yau ne farkon zuwa wannan channel din, kada ka manta ne mana subscribing, daga bisani ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, mukan shiga cikin Play Store domin ɗauko application ɗin da za mu yi bayani a kansa. Da zaran ka danna VMage zai buɗe maka kamar haka. Mu da yake mun yi installing wannan application ɗin tuni, za mu ga an saka mana open, ba za a saka mana installing. Wannan application ɗin sama da mutum miliyan 5 sun ɗauko shi suna yin amfani da shi. Idan muka danna open, wato buɗe wannan application ɗin, kamar fuskar da zai fara kawo maka wannan application ɗin shine kamar haka. Zai kawo maka all, wato duka hotunanka. Zai kawo maka image, wato folder folder. Don haka a cikin waɗannan folder ɗin zaka zaɓi hoton da kake so ka yi aiki a kansa. So da aka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu zaɓi hoton da ya kamata mu ɗauka mu gwada wasu abubuwan a ciki. Misali sai muka ɗauki wannan hoton. Idan ya kawo maka wannan fuskar, za ka ga effect, stretch, magic sky, floor, text da audio. Wannan insha Allah duk za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, ɗan nuna kaɗan daga cikin abubuwan da suke yi, saboda gudu na lokaci ba za mu iya nuna dukkan abubuwan da yake cikin wannan application ɗin ba. Abu na farko akwai effect. Idan muka taɓa effect, effect ɗin nan yana baka dama, ko kuma effect ɗin nan zai baka dama ka ɗauki abubuwa da dama ka saka wa hotunanka. Da farko abin da za mu duba, mu za mu taɓa kan animal, za mu gwada wani abu guda ɗaya zuwa guda biyu domin 'yan uwa su tabbatar da wannan application ɗin yana da matuƙar. Idan kana so ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ka saka a cikin hotonka domin ya yi kyau, za kawai ka danna kan abun. Misali, kamar yanzu mun ɗauki wannan tsuntsuwa, muna so ta shiga cikin hoton nan namu. A nan an ce maka tap to add, wato ka taɓa sai ka saka. Kana taɓa shi kamar haka, zai daɗa a nan. In ka ga dama za ka iya juya shi duk inda kake so. Misali, a nan nake so ta dinga yin wannan abu. Ga wata alama nan, ga wasu alama guda uku. Wannan ta gogewa ce, wannan kuma ta juyawa ce. In tana kallon nan, ina so ta kalli can, ina son ta kalli can, ba nan nake so, ba nan nake so ta dinga kalla ba, nan nake so ta kalla, zan taɓa wancan. Idan ina so in daɗa wata tsuntsuwa, to zan daɗa wannan, zan taɓa wannan alama kenan. Kun ga ta zama guda biyu. Ita ma in na ga dama zan zo in saka ta a nan ba tare da ɓata lokaci ba. To idan ina so in daɗa wani abun kuma bayan wannan tsuntsuwa, ina so in daɗa wani abun, kai tsaye inda zan zo wannan alamar ta tarawa in taɓa ta. To kamar yadda muka faɗa a baya, idan ka danna wannan alamar ta tarawa, za ka ci gaba da nemo abubuwan da kake so ka saka a cikin bidiyon ka ko kuma a cikin wannan hoton naka ya zama bidiyo domin ya burge mutane, kai ma kanka ya burge ka, ya baka sha'awa. Abu na gaba bayan effect akwai stretch. Wannan fikirarsa za ka iya ɗan kallo, ku kalli wannan riga, kun ga daidai nan ga wani kura-kuran abu. To ina so ne mai shaida haka. Kaga shi wannan ta inda ake amfani da shi kenan. Sai abu na gaba, za ka iya dinga canza shi haka, kun ga wannan rotate kenan. Sannan abu na gaba akwai magic sky.
Wannan magic sky ɗin in ka taɓa shi zai taimaka maka wajen saman hotonka, saman wato sili zai yi wani farfari ya wata kala-kala haka. Kun ga yanzu ita kanta wannan tsuntsuwar ma ta ɓace, duk ya yi wani iri saboda abin da muka tattaɓa a baya. Mu a nan ba wai gyara hoton muke ba, a nan abin da muke so, muna so mu nuna ɗan uwa dukkan abubuwan da wannan application ɗin yake yi. Shi kuma ya rage ya je amfani da fikirarsa da baiwar da Allah ya bashi na iya gyara hoto. Ga za ka iya select sky, ka zaɓi wato abin da kake so ya saman ya zaman maka. Idan muka tafi abu na gaba, za ka iya me? Za ka iya yin rubutu. Yanzu misali kun ga nan an sa vmage, wani baya so ya ga wannan vmage ɗin. In ka ga dama za ka iya rubutu, misali ka saka hub game. In ka yi rubutu, wannan rubutun zai baka dama ka sanja font ɗin da kake so. Me font? Kalar rubutu. Za ka iya mai da shi siriri, za ka iya mai da shi lukuti, za ka iya mai da shi abin burgewa, kalar sha'awa. Za ka iya matsar da shi, sannan za ka iya saka masa kala. Kun ga kamar haka ga font ɗin nan. Kun ga kalarsa duk tana sanjawa. Kun ga yanzu ya zama lukuti sosai da sosai. In na ga dama zan iya barinsa a haka, sai na zo na ce wannan kalar farin ba na so, ga inda za ka sanja mai kala. Kawai na misali na ce wannan kalan nake so ko kuma wannan kalan nake so. Shi ma haka za ka iya sanja mai, ka danna wannan alamar ta good. Bayan ka saka abubuwan ka, yanzu idan kuka kalli a wannan hoton, mun saka wannan alamar ta jirgin sama. Kun ga jirgin sama yana tahowa. Shi ma ɗauka ake a wannan wajen da muka nuna a baya. Kun ga ga wata tsuntsuwa, ga wata bishiya, duka wannan mun ɗauko shi ne a cikin wannan application ɗin mun saka. To abin da zai burge ka a wannan application ɗin, abu na ƙarshe kuma da za mu nuna audio, za ka iya saka duk waƙar da kake so. Waƙa ce ko makamancin waƙa za ka iya sakawa. Da fari kawai kana danna nan wajen audio zai kai ka cikin me? Zai kai ka cikin memory card ɗinka ko kuma cikin inda waƙoƙinka suke. Mu da yake a cikin wannan wayar ina ji bani da babu waƙa a cikin wannan wayar, kawai karatun Alƙur'ani ne. Kun ga a farko ya saka min suratul Fatiha. Idan na ga dama in na taɓa nan misali, ina taɓa wato insha Allahu za ta hau. Kun ji kamar
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kun ji bismillah ta fara yi. To in ka ga dama kai kuma waƙa kake so ka saka ko kuma wani abu makamancin haka dai wanda ya shafi sauti, to za ka iya haɗa wa'annan abubuwan duka a cikin hotonka. Daga bisani ka yi saving. Sai abu na ƙarshe, abu mai muhimmanci, yaya za a yi kai saving wannan hoton ko kuma ɗan wannan guntun bidiyon naka da ka haɗa ya zamana kana iya ganin sa a cikin wayarka. Da fari za ka zo nan, ga wata kibiya nan ta yi sama. Wannan kibiya ga ta nan a ƙarshe. In ka taɓa kamar haka, abin da za ka zo ka taɓa kai saving, kana zuwa daidai wannan abun, wannan ƴan kalar rubutun inda aka sa upgrade. Ni a nawa za ka ga an sa upgrade, kai kuma a naka za ka ga an sa export. Export, kana taɓa export za ka ga ya saka maka wajen saving. Kana danna saving insha Allah zai sauka a cikin wayarka ba tare da ɓata lokaci ba.